Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 2 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Eh, ƙwarai da gaske yanzu ana iya cewar an shiga matakin shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya kawai. Tun da kaga jerin ƙungiyoyin ƙasashen gabaki ɗayansu, ƙungiyoyin da suka haɗa da musamman ma ƙasar Brazil wanda ta riga ta shiga murza wasannin share fage, ƙasar Senegal ta riga ta shiga murza wasannin da zai ɗan ɗumama ƙafafuwar 'yan wasa domin shirin tunkarar gasar cin kofin duniya. Tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal, Cristiano Ronaldo da 'yan wasa irin su Bruno Fernandes sun cure tare a tawagar ƙungiyar ta ƙasar Portugal, duka dai a shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya. An zo wajen, an riga an iso wajen yanzu ka. Eh, ƙwarai ku da gaske abin da muke jira gashi nan ya zo ƙwarai da gaske. Kakan ta kammala amma babu hutu. Hutun kana iya cewar na wasu 'yan takaitattun kwanaki ne 9 zuwa 10 kawai. Tun da ranar 10 ga wata zuwa 11 ga wata ake sa ran cewar za a fara gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kafin mu kai ga wannan matakin, ka san shi waiwaye adon tafiya a kodayaushe yana da daɗi. Dole mu koma wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Saboda akwai ba'asin da ya fito daga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da alƙalin wasan da ya alƙalanci karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal da PSG wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Za mu dubi wannan bayanin, za mu dubi wannan bayanin dole mu wanda wannan shine zai share mana fage domin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman domin jin bayanai dangane da shirye-shiryen ƙungiyar na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2026. A ga masu yi dan Allah. Waɗannan sun riga sun shiga shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Haka ake yi, haka ake yi, ku dage kawai. Eh, haka ake, ba maganar ɓata lokaci ko na minti guda. Duk za mu dubi yunƙurin ƙungiyar ta Arsenal da shirin da duka na danganawa domin ganin cewa ta inganta tawagarta a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa da muke shirin tunkara. Daga nan za mu dangana birnin Barcelona a daidai wannan lokaci don akwai bayani nan ma musamman kan yunƙurinsu na bunƙasa tawagar su ma cefano Julian Alvarez a wannan kasuwa, bayani kan abin da ya shafi ɗauko Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko da yake bar Manchester City. A kyauta ne shi kan za a cefano shi ƙwarai da gaske. To duk dai akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. A sansanin Real Madrid, Enrique Riquelme ya bayyana sunan ɗan wasa ɗan ƙasar Sifaniya da zai kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan har Real Madrid ta zaɓe shi a matsayin sabon shugabanta. Ya bayyana sabon daraktansa, ya faɗi ranar da zai faɗi ɗan wasan da zai kawo wanda ba ɗan ƙasar Sifaniya ba kamar yadda wato ɗan takarar ya bayyana, inda ya tabbatar da cewar daga nan kuma sai a jira a ji sunan wani mai horaswa ne zai bayyana domin ya zo karɓa aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga zaran an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiyar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Muna da bayanai a cikin sansanin Manchester United, nan ma yunƙurinsu na inganta tawaga, bayani kan kyautar da Senne Lammens mai tsare ragar ƙungiyar ya lashe da kuma dukkan wani abu da ya shafi ba'asi dangane da ƙungiyar ta Manchester United, duka dai a cikin wannan faifan bidiyo. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tunda tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Chelsea Sabo Xabi Alonso ya shiga matakin yanke hukunce-hukunce a cikin sansanin ƙungiyar. Duk zaka ji waɗannan bayanai, kawai ka kwantar da hankalinka ka kasance tare da ni. Za mu yi wani yawo ne wanda zaka ji daɗin wannan yawon, tunda yanzu ka sani ba wani matsin lamba na taka wasanni, ba wani tashin hankali gaba ɗaya, iyakacin ta dai kawai a saka bayanai ne dangane da musamman kasuwar musanyar ɗan wasa a wannan mintin ka samu irin bayanan da kake buƙata. To kafin mu je ga wannan matakin, kamar na faɗa, waiwaye adon tafiya za mu yi shawagi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru karawar PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan gasa na cin kofin zakaru. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta fidda bayanai wanda suka tabbatar da cewar bayanai ne da suka shafi yaba wa rawar da alƙalin wasa Daniel Siebert ya taka a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin da PSG. Bayanan sun tabbatar da cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta gamsu da rawar da wannan alƙalin wasa taka 100%, kuma suna ganin cewar.
Rawar da ya taka dole ta kasance a matakin rawa mafi kyau a tarihin gasar cin kofin zakaru a wasan ƙarshe da aka taɓa taka a cikin wannan gasa. Suna ganin cewar ya tafiyar da wasan a matakin da ya dace, ya yanke hukunce-hukuncen da suka dace a wannan kara, kuma bayanin nasu ya tabbatar da cewa hukunce-hukuncen ba wai ya yanke su ba ne, ya yanke waɗannan hukunce-hukuncen da isa na ainihin abin da ake buƙata daga alƙalin wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu haka a shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA mamaki ma suke yi, ya aka yi ba a ɗauki wannan alƙalin wasa domin ya tunkari wasanni a gasar cin kofin duniya ya alƙalance su ba, dan suna ganin yanzu haka sun cire ɗaya daga cikin jigon alƙalan wasa wanda suka ƙware wajen tafiyar da aikinsa a nahiyar Turai ba tare da ya dangana domin tallafawa wato alƙalan wasa a gasar cin kofin duniya ba. Yace to wannan da ni na faɗa da na shiga aku, amma ka ji ba a san yadda ya fito. Ƙwarai ku da gaske, duk da haka na san in dai na bidiyo na saka wannan faifan bidiyon a TikTok da Facebook wani sai ya zage ni ta saman ne wannan ka. Ƙwarai ku, duk da ya ji ba fa ni na faɗa ba, amma ni zai mayar wa zagi. To ka ji abin da bayanai suka tabbatar, wanda hakan ya nuna tabbas alƙalin wasan ya san me yake yi. Duk da fa maganin gaskiya akwai lokutan da idan ka zauna ka kallo su hukunce-hukunce da yankin, musamman wanda suka kasu kashi 50-50, zaka ga an fi ba da rinjaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Maganar gaskiya ne, amma kuma manya-manyan hukunce-hukunce na wasan, manya-manyan hukunce-hukunce na wasan, ina ga shine abin da yasa ita hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta yaba wannan alƙalin wasa. Dan mun yi bayani kan maganar bugun da kasi mai tsaron gida da Arteta yake haniyar dole a ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal saboda bugun da kasi mai tsaron gida ne. Mun yi bayani dangane da ƙwallon da Leandro Trossard ya taɓa da hannunsa kafin Kai Havertz ya zira ƙwallo. Ƙwarai ku da gaske, sai wani hukunci ne. Mun yi bayani kan ƙwallo da Bukayo Saka ya taɓa a cikin akwatin yadin 18 da hannunsa lokacin da ake tsammanin ita ma PSG ya kamata ta samu wani ƙarin bugun da kasi mai tsaron gida wannan wurin. Ina ga shi ne abin da ya sa ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA take jinjina wannan alƙalin wasa, saboda ya taka rawa. Ya taka rawa 100% ƙwarai da gaske a waɗannan hukunce-hukuncen wanda duka ya yanke su ne a matakin da ya dace a ce ya yanke su. Mun je ƙwallo, akwai wani ɗan Arsenal da ya ta samu a gaba yana ta bayanin an cuce su, an cuce su, an nace masa menene cutar da aka yi. Ya kawo bayani dangane da bugun da ka sai mai tsaron gida da ya kamata a ce an ba su kan lamarin Noni Madueke. Nace masa in maganar gaskiya za a yi, kai ai ba za ka yi ƙorafi dangane da ƙwallo da Bukayo Saka ya taɓa da hannunsa ba, za ka ce doka ne. Nace to wannan ma haka dokan take. Ka gane lissafin ai. Kuma da a ce a ɗayan akwatin yanar 18 ɗin ne ɗan wasan PSG ya taɓa ƙwallo da hannunsa yar da Saka ya taɓa. Na ga maka da yanzu da yawa sun ta suna cewar bugun da kasi mai tsaron gida kamata a ba Arsenal a wannan wurin. To shi rayuwa haka yake. In hukunci ya zo a matakin abin da bayanai suka tabbatar, ka amince da shi kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Hankalinka a kwance. To ɗan wasan da ya ɓarar da bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan wasan ƙarshe da ya tabbatar da cewar PSG sun lashe wannan gasa, Gabriel, bayyana cewar tun daga lokacin da ya ɓarar da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida zuwa yanzu an samu ƙarin yawan mutane da suka dangana shagunan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman a filin wasansu na Emirates, domin sayan rigan Gabriel. An bayyana cewa an samu ƙarin yawan mutane kashi 350 cikin dubu da suka dangana domin sayan wato rigunan ɗan wasa Gabriel, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske, na ce to ai shikenan. Yanzu kan magana ya riga da ya ƙare, sayan rigan da za ku yi ba shi zai canja komai ba, magana ya riga da ya ƙare gaba ɗaya. A to zance ya riga kammala duka, an riga an wuce wajen, amma kuma hakan yana nuna maka irin goyon baya da suke ba ɗan wasan ne kawai. Goyon baya ake ba shi, shikenan. Kada ya zama da cewa ya rasa kansa, rawan da ya taka a kakan wasa ta bana ta fi ƙarfin a ce dan bugun da kai sai mai tsaron gida guda ɗaya a juya masa baya. Shikenan kawai bayanin ba ma wahala, abinda kuma dama ya kamata ce magoya baya sun yi kenan irin wannan mintin, ko shakka babu. Ƙwarai kuwa, Declan Rice, Noni Madueke, Bukayo Saka da Eberechi Eze a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Thomas Tuchel ya ba su hutun mako guda domin su ɗan sha iska, su ɗan washe ƙafa kamar yadda kowa yi, kafin su dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a birnin Miami ta ƙasar Amurka domin haɗewa tare da tawagar ƙungiyar a shirye-shiryen su na tunkarar gasar cin kofin duniya. A gefe guda, William Saliba, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, shi kuma bayanai sun tabbatar da cewa ya samu rauni da ake ganin ta iya yiwuwar zai rasa gasar cin kofin duniya ma gaba ɗaya na shekara ta 2026. Saboda tun kafin wasan yana ɗauke da raunin dama, raunin bayan sannan. Ka san dama tsohon rauni ne da Saliba ya kwana biyu na fama da shi. To kafin wasan yana ɗauke da wannan raunin.
Da ya buga wasan kuma raunin sai ya munana. A cikin rahotanni raunin ya munana yanzu, wanda ana tunanin raunin yana tilasta masa ya rasa gasar cin kofin duniya. Kuma raunin ba wani abu ba ne ba, hutu kawai yake buƙata. Wallahi abin da bayanan suka nuna kenan, hutu ne kawai abin da Saliba yake buƙata shikenan. Nace to yanzu dai ya rage ga Saliba ya zaɓa. Menene abin da ka fi so, gasar cin kofin duniya ko lafiyarka? Sosai ma kuwa. Amma bari mu jira mu gani, nan da kwanaki masu zuwa za mu samu ƙarin bayani kan raunin wannan ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa da alama abubuwa sun munana dangane da raunin wannan ɗan wasa. Kazalika a gefe guda, yanzu Arsenal tana nazarin sabunta kontragin Mikel Arteta ne. Ana tunanin za a ɗan ƙara masa 'yan kuɗaɗen albashi, ka gane ai. Dan dama yanzu yana karɓar fam miliyan 12 ne, kuma an ƙara da kuɗaɗen garaɓasa tana kaiwa fam miliyan 15. Yanzu ana tunanin harkoki za su ƙaru, ka gane ai, saboda an taka rawa kakan da ta kammala ai. An taka rawa duk da an yi rashin nasara wasan ƙarshe na gasar zakaru, amma dai duk da haka in ka ajiye wannan a gefe ka dubi tawagar ƙungiyar ta Arsenal, zaka ce tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dama menene abin da suka fito nema wannan shekaran? Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma burinsu ya cika, sun samu wannan kofi ƙwarai da gaske. Fabrizio Romano, fitaccen masani kan kasuwar musanyar 'yan wasa, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi aiki tuƙuru a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za su yi cefane. Ya bayyana cewar yana lissafin ƙungiyar ta Arsenal za ta sayi aƙalla mutum uku zuwa huɗu a wannan kasuwa. Saboda suna ƙoƙari na ganin cewar sun inganta ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ce to, Arteta dai ban sani ba ko an saya masa 'yan wasan gaba zai daina jin wani tsoron. Dan ka san akwai Hamisu Aliyu Zaria da ya kira ni. Shi ya gama hucewa ne dangane da takaicin da ya samu a wasan ƙarshe. Ya gama sharhi dangane da wasannin shi da kansa kamar yadda ya faɗa. Yace sai ya zo ya fahimci cewar matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ne. Ni waye da zan masa musu? Wallahi gaskiya faɗa. Wato saboda shi ne mutumin da yake buga irin ƙwallon shirmin da suke buga, shi ne yake musu yawon shirman da suke. Tsakanin da Allah, ka kalle ni wai ka ce min ɗan wasa Declan Rice da shi da Myles Lewis-Skelly da Martin Odegaard ba za su iya taka tare da Vitinha, Joao Neves da Fabian Ruiz ba. Kai ma dai ka san zancen kake so. Rice me bai iya ba, Rice me bai yi ba. Mun kalli karawansu da Real Madrid kakan wasan da ta gabata, wannan har tuna mutane da Yaya Toure ke, saboda an sake shi an ce masa je ka buga ball. Amma wannan kawai ya zo sai tsoro kawai, ya lara nabi kana ta tsoro, ai tsoro ba inda zai kai sai ga halaka. Kamar yadda daga wani nake masa, idan mutumin nan yana son lashe gasar zakaru, tsoron nan ya ajiye shi a gefe. Dole ne in dai har bai ajiye wannan tsoron ba, to haka za a tabbata ana zuwa ana dawowa. Muna bayani dangane da 'yan wasan gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take son inganta a wannan kasuwa. Tana lissafin za ta sai ɗaya daga cikin 'yan wasan gefe da gefe da ka sabo, tana lissafin za ta cefano watakila sabon lamba 9, tana maganar inganta tsakiyar fili a daidai wannan lokaci tare da cefano ɗan wasan da ke buga gurbin lamba 2 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ke to lamba 2 dai kana da Benjamin White, kana da ɗan wasa Julian Timber. Ko za ku war ɗaya daga cikin su ne. Arsenal an bayyana cewar yanzu haka ta riga ta shiga aiki kai kafin ma wannan lokacin. Tun daga bayanin da ya shafi maganar watan Janairu, Arsenal take bibiyar 'yan wasa da take tunanin cewa in ta kasu za su inganta mata tawaga. Dan yanzu tana ganin cewa lokaci ya da ya kamata ta inganta tawagar ta tare da cika tawagar ta zama da cewa ta zama cikakkiyar tawaga kamar yadda bayanai suka tabbatar, saboda tana ganin cewa akwai dama da take da shi yanzu haka a hannunta. Saboda sauran ƙungiyoyin gaba ɗaya sun samu sauye-sauye daban-daban. To wannan bayanin da muka yi tun kenan kwanakin baya bayan nan ai. Man City sabon mai horaswa Enzo Maresca, Chelsea sabon mai horaswa Xabi Alonso, Manchester United sabo Michael Carrick, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sabo Andoni Iraola, duk sabbin masu horaswa ne. Ba uzuri kaka ba sami zuwa dole a tete lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ga maka. Wani ku da gaske ɗan wasan gaban an bayyana cewar tuni Arsenal ta shiga matakin tattauna yadda za a yi da cefano ɗaya daga cikin Morgan Rogers, Junior Kroupi da kuma ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Arsenal ɗin karan kanta ta sani ɗan wasa Junior Kroupi na Bournemouth da shi da Morgan Rogers aƙalla kowane ɗaya daga cikinsu zai ci fam miliyan 80. Aƙalla fam miliyan 80 ɗin nan dukansu kowa zai ci aƙalla wannan kuɗin. Alvarez kuma ana lissafin fam miliyan 120 ne ko fiye da haka ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma rahotannin sun ce Arsenal tana ganin cewa tunda Martin Odegaard yana nan kuma zai zauna a cikin sansanin ƙungiyar da shi da Eberechi Eze, babu amfanin kashe kuɗi a cefano ɗan wasa Morgan Rogers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da Kamar da bayanai suka tabbatar, duk da ainihin mafarkin su Alvarez ne. Yanzu Alvarez Barcelona ma suka ƙare, rikici kawai ake da su babu dare babu rana kan lamarin Julian Alvarez a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci. Wai mu je ma sansanin Barcelona mana kawai, Arsenal ɗin ya ishe haka. Wato mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji rikita-rikitan da ake dangane da abin da ya shafi maganar zuwan Julian Alvarez ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Arsenal ko Barcelona a halin yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka akwai wani gadan zare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta shirya wa Barcelona. Jira suke ko su je su faɗa, ka gane lissafin ai. Jira suke sun faɗa gadan zaren shi kenan. Yawwa, in sun shiga kawai sai abin da suka gani. In akwai ruwa dama ka san duk inda aka ce gada to ƙasansa ruwa ne gaskiya. To gadan zaren da Atletico ta haɗa wa Barcelona kenan akan lamarin Julian Alvarez gabaki ɗaya. So suke a ta jani'in jaka, suna faɗa ana faɗa har ai dogon tafiya a wannan kasuwa Barcelona ba ta samu ɗan wasan da take buƙata ba. Amma Barcelona a cewar rahotanni ba ta da shirin biye musu. Su lissafin su kawai shine yadda za a samu ɗan ƙwallon su, kuma suna so su tunkari abubuwa ta hanyar nuna ƙwarewa. Ba sa so su nuna karanta a kowane wuri, ƙwarewa suke so su nuna saboda sun riga sun sani suna da ajiyayyen bayani tsakaninsu da Julian Alvarez. Alvarez ya gwada sha'awarsa ta cewar yana son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar, a kwanakin baya-bayan nan sun ƙara ganawa da jami'insa, sun samu sulhu a tsakaninsu, kuma sun san lissafinsa na yadda za su ci gaba da tunkarar abubuwa a wannan kasuwa. Rikicin shi ne jami'in ɗan wasa Julian Alvarez ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico akan shin ya za a zauna a tattauna, shin ya za a samu maslaha dangane da lamarin ɗan wasa Julian Alvarez. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Atletico Madrid sun ƙi wannan zama. Sun ƙi wannan zaman gaba ɗaya, kawai sun ce ɗan wasan su ba na sayarwa ba ne shikenan. To yanzu Barcelona damuwar ta shine tana son tura Alvarez ya fito ya gana da manema labarai, ya yi bayani tare da nuna sha'awarsa na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tare da dangana Barcelona. Ka san me sunansa wannan ɗan Al Nassr ɗin namu mana da Allah, Joao Felix, a shekara ta 2010 nawa ne ni kwa lokacin da yake son barin Atletico Madrid ɗin nan ya aikata irin haka shi ma. Aka yi ta rikici in ga maka, da ƙarshe aka zo aka bar shi tafi shikenan. To ya za su yi? To yanzu idan har ya zama na cewa Alvarez ya fito idon duniya ya ce yana son barin Atletico Madrid, farashinsa ba tashi zai ba, sauka zai. Balle ce yana son zuwa Barcelona, ai za su karɓi ɗarin nan ne kawai. Ɗarin nan za su karɓa ko ƙasa da haka ba. To shine kawai shi yasa suke wannan lissafin na ganin sun tura ɗan wasan. Ka san ƙungiyoyi musamman manya-manyan nan, kaga Barcelona da Real Madrid, ka rabu da su. Ba irin tsiyar da ba sa saka mutane su yi saboda suna son sayan su. Ba irin abin da ba za su saka kai ba. Ba zan manta ba, Usman Dembele haka suka dinga zuga shi lokacin yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Yayi ta hauka in ga maka. Da ƙarshe Dortmund suka haƙura kawai suka sayar. Suka ce wannan ba shi da tarbiyya ya tafi. Da gangan ne. Su sun san yana da tarbiyya tun da yana sauraron su. Kuma lokacin suna da kuɗaɗe, kaga ko dole saurare su ai bai isa ba. To shine bayanin. Ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ta Barcelona dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ta sani ɗan wasa Julian Alvarez yana ƙoƙari na ganin ya tirsasa wa Atletico ɗin ta cefanar da shi kamar yadda yake buƙata zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma Atletico an bayyana cewa tana kallon lissafin da ya fito a wato shafukan sada zumunta daban-daban na cewar Barcelona lissafin ta yana kyau dangane da yunkurinta na cefano wato Bernardo Silva, tsohon ɗan wasan Manchester City, abu ne da suka shirya domin ganin cewar sun tarwatsa lissafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Atletico Madrid ɗin. Abin da suka faɗa kenan, saboda suna so Atletico su ga kamar cewar ai sun ajiye lamarin Alvarez sun mai da hankali ne kan wato ɗan wasa Bernardo Silva. Su Atletico su an bayyana cewa suna sanar da dukkan irin wannan abu, suna sanar da duk wani abu irin haka. Yace to ai shikenan, yanzu ni damuwar ku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ku kuke ta amai kuna lashuwa. Barcelona an bayyana cewa tuni ta riga ta kammala dukkan ƙulla dukkan yarjejeniyar da ake buƙata tsakaninta da wato ɗan wasa Bernardo Silva. Abin da ya rage kawai shine ana dakon akwai ɗan ƙwallon da za su fice su bar tawagar Barcelona sai sun tafi tukuna. Ka gane ai, in sun tafi shine zai tabbata cewa wannan yarjejeniya ta kammala gabaki ɗaya da ɗan wasa wane ne sunansa, wato ɗan wasa Bernardo Silva na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda ya bar ƙungiyar a kasu wato a wannan kakan wasan da aka kammala. Bayani shine Barcelona yanzu tana son cefanar da ɗaya daga cikin Jules Kounde ko shi ko Wannan mai gashin Alejandro Balde tana son ɗaya daga cikin sai kwashi kayansa ko ya bada wuri. Kuma tana lissafin sallamar da Marc Casado kamar da ka sani a wannan kasuwa. To wataƙila lissafin shi ne dama, tunda kamar yadda suka faɗa, sai 'yan wasa sun tafi ne kafin ya shigo. To idan ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon nan ya tafi, to shikenan. Kuma kaga akwai Roony Bardghji ma ciki, da akwai ƙungiyoyi da dama su Juventus, Marseille, duk suna neman sai dangana ƙungiyar su Villarreal ya taka musu wasa. Yace ka zauna a ƙasar Sifaniya tunda Barcelona kake so, ka zauna inda za su dinga ganin ka, ya fi ma rufin asiri da kwanciyar hankali. To sai ma kuwa haka ne, hankalin ka kwance, a wuce wajen kawai ba tare da damuwa ba na ga maka. To yanzu za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Roony Bardghji da kuma yunƙurin Barcelona na kawo Bernardo Silva a wannan kasuwa. Tunda ka gani akwai tabbacin cewa a kodayaushe ɗan wasa Roony Bardghji yana iya sau shiga kuma Barcelona ta ci fano Bernardo Silva, ko da Bardghji bai tafi ko ma Casado ne tafi ko Jules Kounde ne ko kuma ɗan wasa Alejandro Balde, ɗaya daga cikin sai bar Barcelona, tabbas ƙungiyar tana iya yunƙura. Kai, mu rabu da al'amarin Barcelona a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda yanzu haka ana ta kikikaka. Barcelona tana ta ja kan lamarin Marcus Rashford, Man U tana ja kan lamarin Marcus Rashford. Har yanzu dai babu wata matsala da aka samu, babu wata mafita ko na minti guda, shiru kawai kake ji na ga maka tsit, billahi lazi tsit kake ji. To mai tsare ragar Manchester United, Senne Lammens, mai tsare raga ne wanda ya tabbata cewa ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da aka cefano shi a kasuwar musanyar 'yan wasa da ya gabata, kuma ya taka kakan wasan da aka kammala. Ka gane ai, sabon ɗan wasan da ya fi taka rawa kenan. To shi ne mai tsaron raga da ya lashe wannan kyauta a gaban su Rayan Cherki, Antoine Semenyo, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland Granit Xhaka, duk ya sha gaban su gabaki ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duka ya zarce su, shi ya lashe wannan kyauta. Yace ban ji mamaki ba. Lammens ya taka rawa. Lammens ya taka rawa gaskiya. Rawa muhimmiya ma kuwa taka domin tallafa Manchester United da karkare a mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai lokuta da dama da iyawansa ne kawai ya ceci Michael Carrick ya samu wannan aiki, ina ga maka. Billahi lazi, lokuta da dama wanda in ka lissafa su sai ka gaji. To amma yanzu tunda ya lashe wannan kyautar, akalla shi ma ya samu wani abu da zai ɗan riƙe ya ji daɗin kakarsa ta farko a ƙasar Ingila, da aka da irin gwagwarmayar da ya zo tsinci Man U a ciki lokacin da ya sauya shiga zuwa wannan ƙungiya. To dangane da al'amarin da ya shafi maganar cefano ɗan wasa Ederson daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, rahotanni suna nan suna ƙara nanata zancen cewa har yanzu ba wani abu da ya rushe, har yanzu ba wani abu da ya wato samu matsala dangane da wannan yarjejeniya. Ba wata matsala. Abinda Man U kawai take so shine ta rage farashin ɗan wasa. So suke kawai farashi ya ragu, shine kaɗai damuwarsu, kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan gaba. So suke su samu yarjejeniyar da ta dace da ɗan wasan, su saye shi akan ainihin darajarsa, ba wai a ƙara musu daraja su biya kuɗin ba. Abin da suke so kenan. To yanzu an ce ba wai Ederson ba ne kaɗai ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin, kamar yadda ka sani, a tsakiyar fili take buƙatar ɗauka ba. Dama mun sani tana son su Elliot Anderson, Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk suna cikin lissafin kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci. To amma kuma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tare da cikakken goyon baya na Michael Carrick, mai horas da 'yan wasan Manchester United, United ta shiga ƙoƙari na ganin ta cefano ɗan wasa Hayden Hackney na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace eh, Hayden waye sunan shi Hackney ya ce to Allah ya biya mani. Daga Middlesbrough ne kuma yanzu ku koma sayan 'yan ƙwallo. Maganar gaskiya. Ka san matsalar shi ne ko abinda mutanen nan ba sa kallo wani lokaci. Damuwarsu kawai su saya ne, su saya, su saya, ba wai sai an tsaya an yi tunani an duba. Mun kalli lokacin da Ole Gunnar Solskjaer yake fano Donny van de Beek ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ina Donny van de Beek ma yake yanzu a ƙwallo, Allah kaɗai san ba. Mu kan ba mu san masa ba. Wani lokaci ba wai ka fita ne duk wanda yake kasuwa ka saya, ko kuma ka je wata ƙaramar ƙungiya kawai ka ɗauko, a'a. Mutumina, ka dakata tukuna, kai nazari akan matakin da ka tsinci kanka. Lissafin Man U a wannan kasuwan shine za su sayi 'yan wasa guda nawa? Guda uku a tsakiyar fili. To yanzu idan ya zama na cewa ka sayi Ederson daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, ka zo ka haɗa shi da ɗan wasa wannan Hayden Hackney ɗin ko Henry ne, Hayden Henry na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough, ka sayi ɗan ƙwallo guda biyu da ba su taɓa buga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Ka sayi ɗan ƙwallo guda biyu da ba su san menene taka wasa a Premier ba, san me ɗanɗanon murzali da a gasar ajin Premier ba. Hasali shi wannan Henry ɗin, Henry yau hasali shi kan ma.
Shi kan ma da muke magana da kai yanzu haka ɗan wasa ne wanda a ƙaramar gasa mai daraja ta biyu yake a ƙasar Ingila, bai taɓa murza leda a gasar cin kofin zakaru ba wanda Ederson ya taɓa buga. To daga nan an barka da abu ɗaya da yake hannunka na maganar ɗan wasa da zaka cefano domin ya zo ya bunƙasa maka tsakiyar fili. Ni shine inda nake tausaya, saboda da na ga labarin abu nake ɗan wasa uku ka sayi biyu wanda ba su taɓa gasar ajin duniya ba, sai ka je ka siyowa. Tunda ai mafarkin su mun sani cewa Aurelien Tchouameni na Real Madrid shine mafarkin Manchester United. To yanzu wannan ma ana ƙoƙarin za ta sauya zani ne. Me yasa nace maka haka? Saboda da yiwuwar Tchouameni ya iya zuwa Manchester United, musamman yanzu da Rodri yake ƙoƙarin tirsasawa kansa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ana ganin kamar Rodri shine yake riƙe da makulan yunƙurin Man U na cefano ɗan wasa, wato menene sunansa, Tchouameni a wannan kasuwa. Dan ka san shi ma dai Tchouameni in ba a buge yake ba, ya ga Madrid sun siyo Rodri kan dole ya fara kwashe kayan zai ce ina za shi, sai a gaya masa inda zai je. Inda mun ga shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez ya yi bayanin cewar yaƙin da ya faru tsakanin Valverde da wato Aurelien Tchouameni wannan ba wani matsala ba ne. Za su iya ci gaba da tafiyar da abubuwa yadda ya dace, kuma yanzu haka hakan ma suke yi. To Rodri tunda ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, an buɗe masa ƙofar da zai duk ta'asan da yake buƙata a yanzu. An buɗe masa, an sake masa tambaya dangane da sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace yanzu hankalinsa yana kan gasar cin kofin duniya ne, a ƙyale shi. Yace bayan nan sai aka abin da zai faru. Bayan waɗannan kalamai da Rodri ya a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya da yammaci, sai ga Enrique Riquelme, ɗan takarar shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya tabbatar da cewa Rodri shine wannan ɗan wasan da zai sauya sheka zuwa Real Madrid idan har ya zama da cewar ya lashe zaɓen ƙungiyar ta Real Madrid a matsayinsa na ɗan takara yanzu haka. Yace to ka faɗi sunansa kai tsaye ba, wannan ya kamata a kullum wani rikici ne mai kyau a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Na ga maka. Wallahi ya faɗa ya ce in har ya zama da cewar ya lashe zaɓe, to tabbas sun ƙulle yarjejeniya cewar Rodri shine ɗan wasan da zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Daga nan Enrique Riquelme ya tabbatar da cewa a ranar Laraba mai zuwa zai bayyana sunan ɗayan ɗan wasan, tunda ka san 'yan wasa biyu alƙawari, zai bayyana sunan ɗayan ɗan wasan wanda wato zai dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ba ɗan ƙasar Sifaniya ba. Rahotannin sun ce Erling Braut Haaland ne. Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City shine mutumin da ake tunanin Enrique Riquelme ya riga tattauna da shi, kuma zai zama da cewar sabon ɗan wasan Real Madrid ne idan har ya zama da cewar ya lashe zaɓe. Nake gaskiya na fara raina ilimin ka. Kana da Mbappe, ka je ka siyo Erling Braut Haaland, me za ka yi da Haaland? Tsakani da Allah, me za ka yi da shi? To ko da ke bai ma siya ba dai, surutu ne kawai. Surutu ne kawai na ga maka. Ka san da muka yi magana da Isa Muhammad na ƙasar Senegal, ka gane? Ya yi wani bayanin da na ji bayanin ya yi daidai da abin da yake faruwa yanzu haka a Real Madrid. Yace kawai iskanci ne irin na Florentino Perez, mutumin banza ne. Shi ne ya je zugo wannan mutumin, suka haɗa baki kawai suke abin da suka ga dama a cikin sansanin Real Madrid ana ta surutun nan. Yace yana da waɗanda dama suke hayaniyan kawai na yi ne saboda ya yi barazana shi kenan. Yace kuma tana iya yiwuwa, ka san 'yan siyasa suna da hatsari. Wallahi ba maganan wasa ba. Shi ma siyasar kawai ya kwaso ya ka cikin wannan al'amarin gaba ɗaya. To Enrique Riquelme yana nan yana hayaniyarsa, kallon sa kawai ake, kuma shugaban shi Florentino Perez ya san shi ne suka yi gaba ɗaya. To bari mu jira Laraba mu ji wane ɗaya ɗan wasan ya faɗa da bakin sa. Ya ce daga Laraba kuma sai a shiga matakin da zai faɗi wane ne mai horaswar da ya yarjejeniya da shi zai karɓa aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Je gaskiya ne ka shirya. Enrique Riquelme ya tabbatar da cewar wato mutumin da zai kasance daraktansa a cikin sansanin Real Madrid Raul ne, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, wanda yanzu haka shi ne a mataki na biyu a jadawalin 'yan wasa da suka fi zira ƙwallaye a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Florentino Perez ya yi ta bayani ba. Florentino Perez ya yi ta bayanai kala-kala iri-iri. A san me bayani a kai? Yana ta bayani dangane da wai sukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ake cewar abubuwa ba sa tafiya ta hanyar da ya dace. Yace ya sani Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru guda shida cikin wato shekaru 10 da suka gabata. Abin da ya faɗa kenan. Nace to mu dai ba mu san ranar da za a manta da gasar zakarun nan ba. Da dai an ce 'yan Madrid ba ruwansu da tarihi. Su kawai damuwarsu kofin da yake gaban su ne, kakan da ake buga ko kakan wasa na gaba. Amma yanzu ana ta mai da mu baya, ana ta mai da mu baya, ana ta mai da mu baya. An masa tambaya dangane da yanzu shekaru 2 kenan.
Real Madrid bata lashe ko kofin shan ruwa ba. Yake to sun sani a kakan 2024 zuwa 2025 sun yi yaƙi sosai na ganin cewar sun samu nasarar lashe kofi, haƙarsu ne kawai bata cimma ruwa ba. Yace kakan wasan da aka kammala kuma gasar cin kofin Club World Cup shine abin da ya cinye wa 'yan wasan sa radiator gaba ɗaya ya ƙona shi kamar yadda ya bayyana. To bayanin gaskiya ne shugaba, bayanin ka gaskiya ne. Eh, amma dai ba shi ke nufin ba ku lashe kofin ba. Wannan duk ba daɗi a Madrid ba da uzuri ma an ga maka. Uzurinka kawai shine nasara, in baka yi nasara ba ko koran ka za a yi, ba ruwansu. Wallahi na ga maka. An tambaye shi dangane da kalaman Enrique Riquelme inda yake bayyana cewar Florentino Perez so yake cefanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace ƙarya ne, ƙaryar banza ne. Yace Real Madrid mallakin mambobinta ne mutane sama da 100,000. Abin da ya faɗa kenan. Yace abin da suke son yi yanzu shine sun sauya lissafi, ba maganar cefanar da ƙungiyar ba ne kawai, suna so su sama wa ƙungiyar rufin asiri da kwanciyar hankali da duk wanda ya zo ya siya wani ɓangare na ƙungiyar ba shi da damar da zai yanke hukunci kan komai. Duk wani hukunci yana hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da mutanenta, kamar da Florentino Perez ya bayyana. Florentino Perez ya bayyana cewa a kwanaki masu zuwa zai mana ƙarin bayani dangane da shirye-shiryensa na wato magana da yake a halin yanzu na ganin ya ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wato Florentino Perez ya bayyana cewa Enrique Riquelme yana abubuwa kamar makiyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yana sukan filin wasa da aka gina sabo, yana tafiyar da abubuwa kamar ma baya son ƙungiyar ne gabaki ɗaya. To ai shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Eh, magana ya riga da ya ƙare tunda wannan muhawarar ku ce kaga mu ɗan kallo ne. An bayyana cewar shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ɗin ya bayyana cewar tabbas shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA, wato Alexander Ceferin ya bar ƙofa a buɗe ga ƙungiyar ta Real Madrid ta turo rahoton da ta rubuta dangane da abin da ya shafi wato cuwa-cuwa da ake zargin cewar Barcelona ta yi a shekarun baya. Cikin ba ta wannan ba, maganar tawaga ake yanzu ya za a bunƙasa ta. Florentino Perez ɗin ya yi magana dangane da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid inda ya ce duk wani ɗan ƙwallo da ake buƙata a cikin sansanin Real Madrid ɗin sun shirya tsaf domin ganin cewar sun kashi tare da bunƙasa tawaga ta hanyar da ya dace. Rahotannin sun bayyana cewa akwai 'yan wasa irin su Pedro Porro, Denzel Dumfries na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Ivan Fresneda, duka 'yan wasan da ke buga gurbin lamba biyu ne da Madrid yanzu haka take nazarin kawo ɗaya daga cikinsu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Za mu jira mu gani insha Allah. Kwarai da gaske. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda na gaya maka, tabbas mai horas da 'yan wasan ƙungiyar sabo Xabi Alonso, an bayyana cewar Xabi Alonso ya riga yanke hukuncinsa na farko a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya tabbatar da cewar Josh Acheampong zai zauna ci gaba da taka leda wa Chelsea kakan wasa mai zuwa. An ce hukuncinsa ne. Shi ma Marc Cucurella bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa ne da yake nazarin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma a cewar bayanan da suka fito, mai horaswa Xabi Alonso yana so ya zauna, amma kuma baya so shi ma ya dakatar da ɗan wasan daga yin abin da yake so, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Za mu jira mu ga labarin yadda zai kasance. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.